Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ما شاء الله. كيف حالكم؟ ما شاء الله. Sannunku, yaya ƙoƙari, ya karatu? To Allah ta'ala ya ba mu sa'a, ya datar da mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma sanar da mu abin da zai amfanar da mu ko? Masha Allah.
Muna yi wa babban baƙonmu barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka. Da farko dai muna so mu ji sunan malam da kuma takaitaccen tarihin rayuwarka.
Masha Allah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Ibrahim Indabawa, kuma an haife ni a unguwar Indabawa da ke cikin birnin Kano a shekarar 1975, kuma na tashi a cikin wannan unguwar ta Indabawa. A nan na fara karatu kamar yadda aka saba, karatun Alkur'ani a makarantar marigayi Malam Habibu, Allah ya ji kansa da rahama. Daga nan kuma na shiga wato makarantar firamare ta Asasul Islam da take Shahuci. Bayan na gama na shiga makarantar sakandare, ƙaramar sakandare da babbar sakandare, junior da senior secondary school kenan, a makarantar nazarin addinin musulunci mai zurfi ta Aliya wacce take ta ma a Shahuci. Daga nan kuma na wuce jami'ar Islamiyya da take Sayi a Nijar, Niamey. Nan na yi digiri na farko, na kuma dawo jami'ar Bayero na yi digiri na biyu da digiri na uku. A halin yanzu ma na ɗaya daga cikin malamai masu koyarwa a sashen nazarin addinin musulunci da shari'a ta Jami'ar Bayero ta Kano. Sannan kuma wato ni ne, kamar yadda aka ɗora min nauyi, limami na masallacin babban masallacin Juma'a na Darul Hadith da yake Tudun Yola, mai kuma gabatar da karatun hadisi wanda babban malaminmu marigayi Dr. Ahmad Muhammad yake gabatarwa lokacin da yake da rai. Yanzu kuma ni nake gabatar da wannan karatu din, masha Allah.
Ya malam, kimanin izu nawa ka haddace a cikin Alkur'ani mai girma?
To, kamar yadda na gaya muku cewa na je makaranta da aka fi sani da a ce makarantar allo ko makarantar tsangaya, wadda ni ba a ma sa ni a makarantar boko ba sai da na gama karatun Alkur'ani, na sauke Alkur'ani a wannan makarantar. Shi sa ma wannan ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kai ni makarantar Asasul Islam kenan. Domin Asasul Islam duk wanda ya santa zai ga cewa firamare ce, amma kuma manya ne, muna karatu da manya waɗanda ma wasu sun haife mu. Saboda a lokacin nan na tasa, wato na shiga cikin 'yan firamare aji ɗaya zai zama na yi girma a cikinsu. So sai Allah ya sa wani babana Allah ya gafarta masa, Alhaji Ino Hussein, sai ce to ga inda ya kamata a kai ni, so aka kai ni Asasul Islam. So wannan kamar yadda aka sani dama shine tsarin a ƙasar Hausa, mutum ya fara karatun Alkur'ani. Zancen primary, nursery, wannan wani abu ne sabo da ya zo mana yanzu a ƙasar Hausa, amma karatun Alkur'ani a makarantu na tsangaya wannan shine wanda yake mai asali a wannan yanki namu, wanda kuma har yanzu malamai sun sani, masana sun sani, bincike ya tabbatar da cewa har yanzu ba wata hadda ta Alkur'ani da ta kai ƙarfin haddar tsangaya.
Malam, wane subject ka fi so lokacin da kana primary? Kuma wane malamai ne ka tasirantu da su?
To alhamdulillah, wato tun daga primary har zuwa secondary, wato darasin da na fi mai da hankali a kansa shine darasin da ya shafi ilimin fiqh, saboda yanayin rayuwa yau da kullum, da kuma shine abin da ya ƙunshi ibada da aka yi sallah, azumi da sauransu. Sannan mutane suna ganin ka kaji kana ɗaukar littattafai, tunda mutum muna primary da har muka shiga secondary, in za mu tafi makaranta littattafai ne manya. Dan a muƙarrar na syllabus na secondary ɗinmu da muka yi, ana karanta su Jawahirul Iklil ne, su Muwatta. Lokacin nan Muwatta da aka ma sai muntawa Tanwirul Hawalik ne, katon littafi haka nan. So haka littattafanmu na JS1, JS2, lokacin muna can za mu ɗebi manyan littattafai ne na addini a gama mun tafi makaranta. Wannan yana sa mutane suna zaton cewa ai waɗannan suna karatu ne ko kuma malamai ne. Sai so da yawa sai suke mana tambayoyi na addini. To wannan ya sa wato hankalinmu ya fi karkata wajen sanin ilimin addini da ɓangaren mu'amalat da ibadat, shine abin da ake ce masa wato ainihin ilimin fiqh. So wannan gaskiya shi na fi mai da hankali a kai, tunda bayan ma na makaranta akwai malamanmu na gida wanda yake karatun soro, shi kuma muna bibiyar su, muna karanta littattafai kamar yadda aka saba. To waɗannan su ne suka fi abin nan. A malamai kuma, duk malamai na waɗanda suka koyar da mu tun daga primary zuwa secondary, wallahi duk mun tasirantu da su, kuma har yanzu muna ta musu addu'a. Waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, waɗanda suka saura suna da rai Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya ja kwanansu, ya ƙara musu lafiya. Kowane malami za ku gani akwai irin tasirin da kake yi da shi. Yanzu bari in ba da misali guda ɗaya. Akwai malaminmu wato a secondary school, muna aliya kenan. Malamin nan har yanzu yana nan, kuma cikin wani ikon Allah wato shi ya tarbiyyantar da mu, kuma Allah ya zo ya haɗa mu yanzu shine na'ibi na a masallacin Darul Hadis, Sheikh Dr. Qasim Ramadan. Wannan shine na'ibi na yanzu, amma wato malami na ne a lokacin muna a secondary school. To wannan bawan Allah ya koyar da mu, kuma mun tasirantu da shi a ɓangarori da yawa. Daga cikin ɓangarorin shine akwai kula da lokaci. Shi ƙa'idansa in ya shigo aji ma ba za ka shigo ba. Saboda haka duk ran da muke da darasi da shi, kuma yawanci darasinsa shine na farko, saboda haka muna aji ƙarfe 8 take mana lokacin da za a fara abin nan darasi. So sai wannan ya zame mana tasiri, ko ranakun ma da ba darasinsa ba muna ɗabbaka wannan. Wanda abu na farko. Hakanan wato mun tasirantu da shi wato wajen irin tsafta da gayu ɗinsa. A lokacin nan ma muna ce masa Malam ɗan gaye, saboda mun sani cewa Turawa na mulkin mallaka da suka zo wannan ƙasar akwai wani illa da suka yi guda ɗaya. Illan nan da suka yi shine duk makarantu na boko suna ɗaukan malamin da yake koyar da addini, malamin da ake ce masa malama IRK. Sai zama wannan malamin in za a ɗauke, sai a ɗauki tsoho mai cin goro wanda ba ma ya wanke bakinsa, bakinsa ya dagaji dagaji da goro, rigarsa ga ta nan ga yadda take, kuma sai a ce kuma shine discipline master, shine mai duka, mai bulala. Duk wanda ya yi laifi je ka wajen malam wani, shi zai masa bulala.
Shine zai tsaya bakin ƙofa an mutum ya makare masa bulala, kuma ga yadda shigarsa take. Turawa sun yi wannan ne saboda su sa wa mutane ƙin darasinsa. Daman darasin nasa shine na ƙarshe, bayan an gaji, kowa ya gaji, so yake tafi gida, sai a ce IRK. Duk inda ake shirya jadawalin karatu, timetable, IRK shi ake sa shi a ƙarshe. Saboda haka bayan ɗalibai sun gaji, shi malamin baya da wani abu da zai ja hankalin ɗalibai wurin appearance ɗinsa, abin bayyanarsa a gaban ɗalibai. Sannan kuma dama ya daki wannan an tura shi, wannan ya yi laifi ya dake shi, an tura wannan ya yi laifi ya dake shi. Saboda haka in ya zo ba wanda yake da ƙaunar darasinsa, sai zama darasinsa baya da abin nan. To amma gaskiyar magana sai muka samu shi malamin nan addini yake koyar da mu, amma kuma kullum mun gan shi a lokacin nan kai ka ce shine gwamnan jihar Kano a yanda yake shiga. To sai zama mu ma lokacin da muka zama malaman makaranta, na koyar a matakai duk matakin koyarwa da ake koyarwa. Na koyar a makarantar allo, malamin makarantar allo. Na koyar a makarantar islamiyya, malamin makarantar islamiyya. Na koyar a primary, na koyar a secondary, har sai da na kai principal. Sannan kuma yanzu nake koyarwa a jami'a. So duk matakai na koyarwa na koyar. To wannan kusan muna ƙoƙari daidai gwargwadon, ba mu iya mun kai irin yadda yake ba, amma mun tasirantu da shi a wannan ɓangaren. So misali na bayar, kamar yadda na ce, kowane akwai malamin kuma da mun tasirantu da shi wurin zuhudinsa da gudun duniyansa da wato mai da hankalinsa da tausayawa ɗalibai, tunaninsa kullum yadda ɗalibi wato zai zama mutumin kirki, yana tausaya masa da jansa a jiki da sauran irin wannan. So kowane malami, ba wani malami da za mu iya warewa guda ɗaya a cikin malaman mutum daga primary har zuwa secondary, watakila har jami'a ma, mu ce wannan kawai shine muka tasiri. Kowa mun tasirantu da su, kuma kowanne yana da wani ɓangare da za a ce misali an tasirantu da shi. Watakila zan iya ɗan ƙara a gurguje misali guda ɗaya na wani malamin mu kuma da yana nan shi ma da ransa, Professor Muhammad Kabir Yunus. Malami ne a Jami'ar Bayero, yanzu yana kuma jami'ar jiha ta Gombe. Wannan malamin shi ma mun ya koyar da shi ne kaɗai malami ɗaya tilo wanda ya koyar da ni a matakin digiri, ya koyar da ni a matakin digiri na biyu masters, ya koyar da ni a matakin digiri na uku PhD. Ba wani malami da yake da wannan falalan a kaina sama da shi. To shi tun muna jami'a shi ma mun fa'idanta da shi cewa wato karatu mun tasirantu da shi cewa babi lokacin da zaka kai wani mataki da zaka kai ka ce ka gama karatu ko ka aje ko ka zama malami ko menene. A'a, saboda a lokacin nan yana malami a jami'a, muna ɗalibai, tare da shi muke guje-gujen shiga library, ɗakin karatu, tare da shi muke zuwa mu da kufa, mu muna karatu na jaraba, shi yana karatu na ilimi. Tare da shi muke shiga daji mu je mu zauna. In kana so ka haddace wani abin, ka bar ɗakin karatun, ɗakin kwanan ɗalibai, hostel, ka tafi daji ka je ka zauna da kujerarka kana, duk tare da shi muka yi wannan. Sannan kuma ko da yaushe in ya sa abu a gaba, shine yake mai da hankali ya zama ya yi ta wannan abin har ya kai gaci. So shine wannan, kowane malami akwai abin da muke wato ainihin amfana ko tasirantuwa da shi a ɓangarensa. Na'am.
Ya mai girma malam, wasu abokananka ne wanda kuka yi sakandare da su kuma har yanzu kuna tare?
To alhamdulillah, kusan gaskiya duk waɗanda muka yi sakandare da su har yanzu muna tare da su, in ba wanda Allah ya yi wa rasuwa ba, kamar Haruna Rashid Cigari, Ibrahim Cigari na Sauran Ɗinki, wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai Mustapha S. Umar, shi ma da Allah ya masa rasuwa. In ba waɗanda Allah ya masa rasuwa ba, duk waɗannan muna tare da su saboda zamani da aka yi da aka zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma daɗin ƙari shine wato karatun addini ya haɗa mu, tunda makarantar mu makaranta ce da ake karatun da Madrasatu Durusul Islamiyya Aliya, makaranta ce da ake karatun darussan musulunci mai zurfi. Saboda haka duk kusan gaba ɗayansu har yanzu muna nan tare da su. Ina ganin ko jiya ko shekaran jiya ma sai da ɗaya daga cikinsu ya min waya muka gaisa, wanda shine Talha, Malam Talha, Sheikh Dr. Talha Sauran Ɗinki, wanda shine na'ibin limamin Kano na yanzu, masallacinmu, babban masallaci na cikin gari, na'ibinsa Malam Dr. Talha, tare muka yi tun daga aji ɗaya har aji uku. Akwai su Tahir Muhtar Unguwar Gini, Najib Muhammad Dangora, Sani Ishaq yana Katsina, da sauran duk gaba ɗaya, wato Isa Musa Ali Gabari da sauran duk waɗannan, duk muna tare da su, ana zumunci. Hasali ma muna da wani majmu'a platform da ya tattara wato ɗalibai ɗin, wanda wani ɗaya daga cikinmu, Alhabib Hanga, ya buɗe shi. So duk yawanci ma a lokacin aka tattaro duk sauran waɗanda ma aka ɗan ɗau lokaci ba a haɗu ba, yanzu muna gaggaisa, ana tattauna ma cikin wannan. To so duk muna tare da su, alhamdulillah.
Sheikh, wane ƙalubale ka fuskanta a makarantar sakandare?
To rayuwa duk inda take akwai ƙalubale. Kuma kafin baka amsa akan wannan, sai na ja hankalin kuma akan wannan cewa ku saka a ranku cewa rayuwa tana da ƙalubale, kuma za ku fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwa. Na sani tun yanzu ma akwai, watakila hankulanku bai kai ku gano su ba, amma dai shi musulmi yana ɗauka cewa dama rayuwa haka take, kuma duk ƙalubalen da ya zo zai karɓe shi, ya fuskance shi, ya ga yadda zai iya tunkara wannan ƙalubale ne. Kamar yadda na gaya muku cewa mu makarantar mu tun daga firamare da muka je sakandare, a cewa ma mun shiga daga baya, amma mun samu cewa ashe mu ne 'yan ƙanana. Domin ba na mantawa a ajin mutum a aji ɗaya akwai waɗanda suke da 'ya'ya sa'anninmu ko 'ya'ya da suka girme mu. Har yanzu akwai Yahuza Ibrahim Gwarzo, wanda ma'aikaci ne a lokacin na a Jami'ar Bayero, yanzu ya yi ritaya. Ɗansa Awwalu ya girme mu, saboda ko da yaushe muna magana ana wasa da shi ma sai ce ɗana Awwal ya ma girmi wannan, ya girmi wannan, kuma haka ne. So akwai waɗanda tun a lokacin ma shekarunsu sun kai kusan 60 kaza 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 irin wannan. To zama da irin waɗannan yana da ƙalubale cewa sun saka uniform, tunda sun saka kayan makaranta kamar sun zama ɗalibai. A gefe guda kuma mun kalle su kuma shekarunsu kuma iyayenmu ne. Wasu wani ma za ka iya kiransa ma kamar kakanka, kamar wani Malam ɗan Azumi Jajira da su Malam Sufiyanu Zubair, waɗanda muna kallon su ma kamar wato wasu kakanninmu ne, kuma ga su kuma a aji ɗaya muke zaune da su. Kuma wani lokacin saboda shekarunsu da abubuwa a lokacin nan, tun lokacin wasu suna da iyalai, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, rayuwansu da kwakwalwansu ba za ta zama irin tamu ba, wanda mu sai mun an ba mu karin kumallo, a ba mu kuɗin makaranta, mu taho makaranta. Yadda za karatu zai zama ba zai zama irin yadda su da suna tunanin yadda za su ciyar da ko yadda za su kula da iyalansu ba. Saboda haka sai zama wannan mun sami kanmu cikin wani irin yanayi. Wani lokacin su su mana faɗa a matsayin iyaye, wani lokacin kuma su mana wasa a matsayin abokan karatu. To sai zama wannan a fanni guda ƙalubale ne, domin shi ɗalibi a shekarun da yake irin wannan shekarun yana son wasanni. Shi za ku gani a jadawalin makaranta ana saka wani lokaci da za a je a yi wasa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda yana buƙatar wannan. To mu kuma a yanayin da muke gaskiya babu wannan. Muna ganin yadda ɗalibai a makarantu su yi bal, su yi kaza, su yi kaza na ɗalibta, saboda duk suna zaune a cikin sa'anninsu. Mu kuma ba mu sami wannan ba gaskiyar magana, saboda waɗanda muke tare da su manya ne, waɗanda duk tunaninsu ba wannan ne tunanin ba. Tunaninsu yadda za a yi kaza, yadda rayuwa take, yadda za a yi karatu, yadda za a yi. So ba mu sami abin da ya shafi a ce wasanni da wasu abubuwa da ake samu a yi a secondary school a wannan matakin ba. Wannan mun kalle shi a matsayin ƙalubale, kuma mun kalli ɓangare guda a matsayin wani amfani, ta yadda akwai abubuwa da yawa da muka amfana da su daga maganganunsu, tun da su suna da ƙwarewa ta rayuwa, abin da Bature yake ce masa experience na rayuwa. So mun amfana da wannan experience na rayuwa, wanda wasu da yawa daga cikinmu ma wato wasu maganganu in suna yi ko suna yin wasu abu sai a yi dinga mamaki, saboda za a kalli shekarunmu a ga shekarunmu ƙanana ne, amma za a ji abin da muke faɗa kuma na manya ne. To ba mutane da yawa ba san sirrin ba. Sirrin shine shekara 6 da muka yi daga ajin farko JS1 har zuwa SS3 da muka yi da manya ne masu shekaru waɗanda sun haife mu, da su muka zauna muka yi wannan karatun. Shi sa sai muka zama da mun amfana da wannan zaman su, mun koyi wasu ilimin na rayuwa Wanda zamantakewa take koyarwa, ba a aji ko a littafi ake koyansa ba.
Malam, yaushe ka fara karatun littattafai kuma a gaban wani malami ka fara?
To, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, tun kafin in shiga firamare, tunda na gaya muku cewa ni sai da na yi saukan Alkur'ani a makarantar allo kafin in shiga firamare. So tun a wannan lokacin mahaifina, Allah ya gafarta masa, ya kai ni wajen wani malami da ake ce masa Malam Adamu a lokon Uban Iya. Allah ya gafarta masa shi ma Malam Adamu. Tun a wajensa na fara karatu da littafin Ahalari. Awwal ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Wannan littafi din a wajensa karantawa da fassarawa, karantawa da fassarawa, haka a wajensa na sauke, a wajensa na shiga muka fara Izziya. Lokacin nan aka saka ni a firamare kuma sai zama na da muna zuwa da safe, sai aka canja mana lokaci saboda zuwa makarantar boko, muka dawo muna zuwa bayan wato azahar. Wannan malami a wajensa na fara karatun zaure a unguwar Indabawa.
Ya malam, muna godiya da amsa gayyatar da kai a farko farko, amma duk da haka tambayoyin ba su ƙare ba, da fatan muka sake gayyato ka a karo na biyu za ka zo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah zan zo. Allah ya muku albarka, ya mana albarka gaba ɗaya. Assalamu alaikum.